الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To za mu tashi daga aya ta 6 suratul Hashar. Wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjabtum alayhi min khairin wala rikabin walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Abinda Allah ta'ala ya ba manzonsa shine fai'a, ma'anan fa'a ya fi'u komarwa ne daga shi kalmomi da daman gaske a cikin Arabiya ya fito, kalmomi da yawa suka fito daga fai'a. Muna cin fai'a wato abinda aka mayar, abinda aka mayar mu manzon Allah aka ba shi kenan, ma'ana abinda Allah ya ba manzonsa. Ma fa Allahu ala rasuli, abinda Allah ta'ala ya komar da shi ya zuwa ga manzonsa, minhum daga gare su. Jiya mun yi magana dangane da Banu Nadir da aka yarjejeniyar zaman lafiya da su, suka karya yarjejeniyar don sun yi niyyar kashe annabi. Manzo Allah ya rutsa da su, ya ba su zaɓin ko su bar garin ko kuma yaƙi. Suka zaɓi su bar garin. Munafukai suka ce masu ku zauna, ba za mu bari a kore ku ba, in ku har an kore ku tare za mu fi bar garin gaba ɗaya mu ma, in kuma an yaƙe ku za mu yaƙe ku, za mu taimaka mu, za mu taimake ku mu yaƙi masu yaƙan ku. To da ƙarshe ba su yi masa haka nan ba, su suka nemi a basu su fita ɗin, kowa ya ɗauki kayan raƙumi. Ko dai da yake so kamar da makaranta zai hurbu na biyu ta bi aidihim wa aidil mu'minina, duk da sun rugurguza gidajensu amma dole dai su bar wa'insu abubuwa, sun lalata wa'insu abubuwa kamar su kyamare dardumai wanda ba su ɗauka ba su yaga su lalata. To amma dai sun bar gonaki da ɗimbin dukiya mai yawa. To wannan shine ma'afa Allahu ala rasulihi minhu, abinda Allah ya ba manzansa daga gare su, suwa ne su Banu Nadir. Yawa fa ma aujabtum alaihi min khailin wala rikab, ba ku kai gare shi wannan fai'a din ba, ba ku kai gare shi da dawakai da raƙuma ba. Khail dawakai kenan, rikab kuma da yake shine aka fi hawa, raƙuma kenan ake nufi, wato ababen hawa. Wato kenan ba kun hau dawakai ne da raƙuma kuka je kuka yaƙi kuka kai ga samun wa'annan dukiyoyi ba. Yawa kalman aujabtum nan ya ce ajaraitum ala tasiri, wanda kuka kai gare shi kenan. Min alwajifa wa huwa sur'atu sayr, wato ba ku kai gare shi da wajifa shine kaman zuwa da gaggawa, ba ku kai gare shi ba ku same shi ba sakamakon yaƙi. Wannan hukuncin fai'a ya riga ya gabata a suratul Anfal, da nafal da fai'a duk abu ɗaya ne. Akwai abin da ake ce ma ganima, shine ganima dukiyar da aka samu kenan daga abokanan gaba bayan an yaƙe su. In an yaƙi aka sami kayan fada da dawakai da ma ko aka ci gari ko aka buɗe gari da yaƙi aka ɗibi dukiyoyi, to sunan wannan ganima. Shi hukuncinsa shine akan raba biyar ne a cire humusi.
Khumusin shine na Allah da manzonsa da dhil qurba da yatama da masakin da ibn sabil. Sauran kashi 4 bisa 5 sai a raba ma mayaka. To shi ko fai'a da ko nafal duk ɗaya ne. Nafal yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul, bayanin ya gabata a suratul Anfal. To fai'a kuwa ba an yaƙi ne aka samu ba, ainihin an je gari ne mutanen garin suka sallama suka bisa sulhu, kamar yadda mutanen Nadir suka yi, Banu Nadir suka yi, ko kuwa sun gudu sun bar gari kamar yadda Fadak suka yi, suka gudu da suka ji an buɗe Khaibar sai suka gudu. Duk da dai an san cewa Khaibar Amirul Mumini ne ya buɗe, to amma an raba abin da aka ɗiba na ganimomin Khaibar ga sauran mayaka. Amma Fadak fai'a ne, don su mutanen Fadak sun gudu sun bar dukiyar ne. Ma aujaftun alaihi min khairin wala rikab, ba kai gare shi da dawakai da raƙuma ba, ba kun hau ne ko je kai yaƙi kuka samu ba. To shigen wannan wa kaga abin da duk dukiyar da Banu Nadir suka bari baya, to shi ne shi Allah ta'ala ya ba manzonsa ne. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, Allah yana sallata manzanninsa akan wanda ya ga dama. Wato Allah ta'ala ne ya sallada manzonsa akan Banu Nadir, ya zama na suka firgita, ya ba shi nasara a kansu da firgici, su da kansu suka nemi sulhu, suka ji tsoron su yaƙe shi, suka nemi sulhu akan kowa ya ɗauki kayan raƙumi ya bar garin, suka bar sauran dukiyoyinsu. To wannan sallaɗawan Allah ne da ya yi ma manzonsa a kan wayannan mutane. Yawa. Su ba a hau abubuwan, an ce tsakaninsu da Madina nisan kamar mil 2 ne tsakanin unguwar su Banu Nadir ɗin. Saboda haka takawa ma mafiyan mutane suka yi da ƙafa. Shi manzo Allah ne kawai aka ce ya ma hau abin hawa a matsayin abin hawa, ba don yaƙi ba, ba a yaƙi Banu Nadir ba, sun sallama ne suka bar gari. To kaga saboda haka duk dukiyar da suka bari ya zama fai'a, yawa, bai zama ganima ba, ballantana a raba ma mayaka. Ko da mutum ya je ya tsaya da makami zuwa can sai Banu Nadir suka gudu, to ya yi yaƙi ne? Yawa, to ka gani, saboda haka ya zama fai'a. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan komai. Daga cikin kaga inda ainihin inda yakan yi abin sa da yadda ya so, wani lokaci da wasiɗa, wani lokaci ma ba tare da wasiɗa ba, ta yadda ya so. Haka Allah ta'ala kamar yake cewa, yadda ke cewa fa'tabiru ya ulul absar, yadda ba wanda ke tsammanin Yahudawan Banu Nadir yadda suka salladu a Madina ɗin nan, kasuwa kusan su suke sun shaƙe mata wuya, duk su suke da riƙe da kasuwa, kuma ga su da yawa, ga su da arziki, ga su da kuma katanga wanda ta kare su, wanda suke ganin inda hari ne ba dai a kawo masa hari ba. Sai gashi su da kansu cikin gajeren lokaci, yini guda, sun bar gari a tsorace kuma. To kaga ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. To duk abin da Allah ya ba manzonsa na mutanen alƙaryu, wannan makaga wannan wancan fai'a ɗin hasatan Na maganan Banu Nadir ne ake. To sai kuma wannan hukunci ne shamili, ba ma na Banu Nadir ba ma, duk ma'abota 'yansu alƙaryu in dai aka je ya zama ba yaƙansu aka yi ba, su suka gudu suka bar garin ko sulhu suka yi tare da annabi ba tare da an yaƙi ba, to duk sunansa fai'a. Don haka ne ma ake cewa a nan sai bai zo da wawan atsafi ba, sai aka ce ma a fa Allah, ba a cewa ma a fa Allahu. Can ku farko magana wa ma a fa Allahu an ɗamfara magana da batun Banu Nadir. Nan ma a fa Allahu sabuwar magana ce, wannan magana ce shamila wadda ta hukuncin fai'a gaba ɗaya, ba wai hukuncin fai'an Banu Nadir ba. Duk lokacin da annabi ya je ga wata alƙarya, alƙaryan ta sallama ko ta gudu ta bar gari, ya zama dukiyar da ta bari na gidaje da gonaki da waɗanda ba a motsa su, da ma dukiyar da ake motsa su wanda za a kwakwasa, to wannan falillahi na Allah ne, walin rasuli na manzan Allah ne, walin qurba na ma'abuta kusanci ne. Kusancin wane? Dangin wane? Manzan Allah. Yawa. Wal yatama da marayu, wal masakini da miskinai, wa ibn sabili da dan hanya. Ba ci 'ya'yan hanya ba, amma dai ma'anansa kenan. Saboda dan hanya kaga na an ce yatama masakin, sai aka ce ba a ce wa abna sabil ba, wa ibn sabil aka ce, amma ibn sabil din yana nufin jam'i ne, duk dan hanya kenan. Dan hanya shine matafiyi wanda guzurinsa ya ƙare, ko da ko a garinsu yana da arziki, shi ba miskini ba ne, amma ya zama miskini a wani wuri a halin tafiya. To Allah ya yi wannan ne kai la ya kuna dulatan bainal agniya iminku, don kar ya zama daula. Daga nan aka samu kalmar daula, dula aka ce ko zagaye, kewayawa a tsakanin, wato dukiyan tana ta tashi daga hannun mai wadata ta koma hannun mai wadata, ta tashi daga wannan mai wadata ta koma hannun wadata. Shi yasa ma ainihin ake ce ma daula haka nan daula, saboda galiba abin da daula yake nufin abubuwan duniya da ake ta tatsa kenan, yana nan tsakanin masu iko. To sai Allah ta'ala ya raba wannan fai'a bayan ya ce na Allah ne da manzansa da zulqurba, sai kuma ya ambaci waɗansu gungun mutane uku, ya keɓance su da ambato, ya ce marayu. To an san maraya, maraya shine wanda yake ya rasa uba. Kalmar maraya, maraici na da ma'anan tausayi, wanda ya zama abin tausayi. To amma hakikaninta wanda ya rasa uba ne. Sannan kuma sai miskinai, su ne miskinai, su ne su ma abin kalman yana da ma'anan tausayi, su ne waɗanda suke ba su da shi. Miskini shi ne marashi, ba wanda ya rasa gaba ba, wanda mutane suka ce wai musaki, suna nufin wanda suka rasa gaba. Waɗannan na ƙasassu ake ce masu, ba miskinai ba ne. Suna miskini, yana iya zama miskinai. Rashin gaba ba yana lai shi ne yake mai da mutum miskini ba, yana iya zama miskini saboda ya rasa gaba, yana iya zama kuma yana da wadata, kaga ya tashi a miskini. To sai kuma ɗan hanya shine kamar yadda muka ce shi guzurinsa ne ya ƙare yana tafiya. To kaga idan ya zama an kasa wayannan kaso mutum uku ɗin nan, ya sanya ba zai zama dukiyar ta tashi daga hannun mai wadata ta koma hannun mai wadata ba, tunda an keɓanci waɗansu gungun mutane uku an ce wa'annan haddasu. Kaga an raba fai'a kai kaso shida kenan. An ce na kashi na ɗaya na Allah, kashi na biyu na manzan Allah, kashi na uku na zulqurba, kashi na huɗu na yatama, kashi na biyar na masakin, kashi na shida na ibn sabil. An raba shida daidai wa daidai. To kason na wani ya fi wani wani, shida ake raba daidai wa daidai, ɗaya ba ya fi ɗaya.
Wannan ba a manta ba, a lokacin da muke karanta Suratul Anfal mun kawo maganan nafal a can da kuma yadda ake kassama shi. Maganan shi ya riga ya gabata a can. Kuma za ka ga yadda dai aka faɗi a nafal haka aka faɗa a nan, ba bambanci, ba bambanci rabo ɗin. Wa'alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, yadda aka raba shi da ɗin. Saboda haka wannan a wurin mu hukuncin fai'a shine hukuncin nafal, abu ɗaya ne, shine kuma hukuncin humusi. In an ɗauki humusi daga cikin dukiya ana raba shi shida ne, to haka nafal kuma gaba ɗaya shi ma rabo shida ne. To in ka tambayi sauran mutane, shi khumusin nan da aka ce lillahi walil rasul wal qurba, wane ne za a, me ake nufi, me ka san Allah? Ka san Allah wa ake ba? Manzan Allah. Ka san manzan Allah wa ake ba? Manzan Allah. Ka san zul qurba wa ake ba? Manzan Allah. To idan ba manzan Allah kuma fa wa ake ba? Wannan su ittifaƙan sun ce dangin manzan Allah ake ba. Wannan hadda ama duk sun yarda, ba su da jakan cewa wannan kaso ne nasu, saboda Allah ta'ala ya keɓe su da humusi, ya hana musu zakka, saboda zakka kamar tsarkake dukiya ne, kamar mutum tufa ne ya dauɗa a wanki, to ruwan wankin kaga shi ne dauɗa ne sai a watsa. To wajen wasu in wasu dukiya ne, to Allah ta'ala ya tsarkake dangin annabi daga wannan, baya ba su kazantotun bukan mutane, wato kamar an tsarkake dukiya an fidda wani ɓangare, to ba a ba su, su ya haramta musu, to sai keɓance su da kumusi. Su wane ne dangin annabi? Su ne Banu Hashim. Duk wanda ya gangaro daga jinin Abdulmuttalib, duk ɗan Abdulmuttalib har ya zuwa ranar alƙiyama ta hanyar uba, to shine zulqurba. Ta hanyar uba, da sharaɗin shi mumini ne kuma na tsatse, da sharaɗin shi mumini ne na tsatse. Wato ko da mumini ne, misali idan fasiki ne ba za a bashi ba. To wannan kenan. To yatama wal masakin wa ibn sabil fa, to a wurinmu duk na dangin annabi ne, duk na dangin annabi ne. Amma sauran makarantu na ama sun ce banda wa'annan uku, sun ce su wa'annan na kowa da kowa ne, yataman kowa da kowa ne. Amma in ka ce ma zurƙuba, ai kowa ma yana da zurƙuba ko? Za su ce maka zurƙuban annabi ne. To yataman kuma na suwa ne? Sai su ce na kowa da kowa ne, ba na gidan annabi ba, na kowa da kowa. Masaki ne fa na gina annabi su ko a da na gina annabi da gina annabi ba, kowa da kowa. Ibn sabil fa kowa da kowa, har da gidan annabi da ba gidan annabi. To masha Allah, akalla sun yarda dai da ɗaya ɓangaren dai na annabi ne. To mu a wurin mu duka duka ma dai na dangin annabi ne duk gaba ɗaya. Allah ta'ala ya wannan kada ya zama ainihin dukiya ta bar mawadata ta koma wajen wasu mawadatan, saboda haka sai aka sa matalauta kaso kuma aka raba daidai wa daida. To ka san Allah da manzansa da nazir qurba a wajenmu yana nan daram har yanzu, kuma ana wannan kasan sahibul asr wa zaman ne, arwahuna ruhu fida. Kowane zamani akwai imam na wannan lokaci. Imam din wannan lokaci shine alqa'im ajjalallahu farajahu. To kasansa ne. To kuma ana sarrafawa a madadinsa, ana samun Wanda yake wakilinsa ami, amin wakili ba khasin wakili ba, shine mujtahidi faqihi jami'ul lishara'it, ya sarrafa a wujuhul khair da yadda ya so. To amma ka san yatama da masakin da ibn sabil, shi wannan lalle nasu ne, ba ana sarrafa, sai dai yake suna da iko su iya ce maka ka sarrafa yadda ka ga ya dace a wujuhul khair, duk abin da ya shafi maslahan addini, ɗaukaka addini, duk za a iya sarrafa shi wujuhul khair. To shi kenan, wannan kenan. Wannan hukuncin fai'a ne gaba ɗaya. Wannan ya gabata a suratul Anfal, shine nafar, shine fai'a. Don haka ne ma aya ta ci gaba da cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah ya baku, wannan ya baku yana nufin na dukiyoyi ne? A abinda ya ce maku ku yi, ku yi, wanda ya umarce ku ku aikata, shine ma'ana abinda ya baku. Abinda ya baku na umarni na shari'a, ya ce kaza za a yi, to haka za a yi, haka za ku yi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku kuma ku hannu, in ya ce kuma kar ku yi kaza to ku bari. Inna Allaha shadid wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Wato ku ji tsoron Allah, ku bi abin da manzon Allah ya umurce ku da shi, ku bar abin da annabi ya hana ku, kuma ku wace ne ma ku ji tsoron Allah yin wannan, kuma ku sani in ba ku yi haka nan ba to Allah zai muku uquba, kuma uquban sa na da tsanani, ba ku da dauriya ga wannan. To wannan kaga ko ba a gaya maka ba, siyakin karatu ya nuna maka hukumci ne aka yi, aka yanke abu aka ce wannan na annabi ne, ya sarrafa inda ya ga dama, abin da ya yi shi kenan. Saboda haka hukumce hukumce Allah ta'ala ya umarci annabinsa da wasu a warware, wasu a dunkule. Wanda ya bi su a warware, an warware muku duk, kar ya zama akwai wani rikici dangane da wannan gare ku. Aya ta sauka ta bayani. Wasu kuma a dunkule ne, annabi ne ya bayyana. Hukumce hukumce da yawa annabi ne ya bayyana su. Za ka ga a cikin Alkur'ani ina an ce ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah, amma ba ku sai da za ku yi sallah ba. Sallar nan da ake yi mai ruku'u, an ce warka'u wasu judu, to an kaji sunan ruku'u da sujada, to raka'a nawa ake yi? Waye koyar da cewa akan tsaya ne? In an tsayan ai kira'a, a karanta Fatihatul Kitab, sannan a karanta sura, sannan in an yi ruku'u a ce kaza, in an ɗaga a ce kaza, sannan a yi sujadu biyu, in an yi sujadan a yi ce kaza, sannan kuma wannan ita ce raka'a. To sallah ɗin nan kuma kowace sallah aka ce adadin raka'o'in ta kaza. Wane ne ya koyar da wannan? Akwai Alkur'ani? Ba ce Alkur'ani babu, ba ce mana ba inda aka ce mana raka'o'in sallah kaza ne. Annabi ne ya bayani. Aka ce kuma wa atu zakka, ku ba da zakka. To meye nisabi? Daga wace dukiya ake fidda zakka? In ta kai wani miƙidari, ya zuwa wani lokaci, nawa ake fitarwa cikin nawa? Annabi ne ya bayyana. Haka nan hukumce daban-daban daban-daban. Saboda haka wani wanda yake ganin cewa shi zai ce ai Alkur'ani bai ce ba, saboda haka shi ba zai bi ba, to ba yi da ma dalilin bin Alkur'ani. Saboda shi Alkur'ani in ya ɗauka yana bin Alkur'ani ne, shi Alkur'ani ne ya ce bi annabi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wannan matsayi ne khususiya tasa ta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, wanda Allah ta'ala ya bashi daman ya hukumce hukumce, kuma in yi hukumcin ya zama hukumci, amma hukumcinsa kar ka ɗauka shi ne yake ganin dama yi, shi ma an sanar da shi, ba shi ne ke ta wajen manzo Allah aka gani, amma shi kuma Allah ta'ala ya sanar da shi, ba lalai ya sanar da shi cikin aya wanda ake karantawa.
Nan akwai dogon bayani da ya dangane da ma'ata kuma rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, amma ina ganin gaskiya in za mu karanta wannan zai zama kacif kaf mun tashi a tafsiri mun koma muna karatun hadisi, amma dai da fa'idodi da yawan gaske. Wannan dan a dunkule abin da na dunkulo mana ke cewa shi bin manzan Allah bin Allah ne, saba ma manzan Allah saba ma Allah ne. Saboda ka abin da ka ji manzan Allah ya zo da shi to ba daban yake da Alkur'ani ba. In ma ka ce ai wannan ai ba aya ba ce, sai mu ce maka to ma ata kuma rasulu fa khudhu aya ce, to manzo Allah ya ce maka kai wannan, to khudhu alqur'ani ne, alqur'ani ya kai ce. Idan ka ga wani hani ka ce ai ba alqur'ani aka hana ba, sai mu ce to annabi ya hana. In ka ce mana eh to ma na hakum an kufa, alqur'ani me ya ce maka ba? Fantahu. To ka bar abin da annabi ya ce ka bari, alqur'ani ka bi. Daga Imam Sadiq alaihi salam, na ce ba zan karanto muku hadisi ba amma ɗan kaɗan. Daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce Allah azza wa jalla ya ladabtar da manzonsa har ya tsaye da shi daidai wa daida a abin da ya so. Sannan kuma ya fawwala masa abubuwa, wato Allah ta'ala ya fawwala manzonsa a wasu abubuwa. Yanzu manzon Allah yana iya hukunci, hukuncinsa hukuncin Allah ne bayan ya ladabtar da shi. Wato manzon Allah ba zai wani abin da ya saba ma yadda Allah yake so ba kenan. Ba iradan Allah daban iradan annabi daban ba ne, saboda kamar yadda Allah ta'ala yake, kamar yadda manzo Allah yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah ta'ala ya ladabtar da annabi har sai da ya zama ya kai mustawan da iradan Allah shine iradansa. Ayyabe shi ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Saboda haka yanzu manzo Allah duk abin da yayi daidai ne, daidai da iradan Allah ne. Yawa. Saboda haka sai ya fawwala masa al'amura ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To sannan kuma har wala yau Imam Ja'far Sadiq ya ce fa ma fawwada Allahu ila rasulihi faqad fawwadahu ilaina. Mu kuma abin da Allah ta'ala ya fawwada ma manzansa mu ma ya fawwada mana, shi kuma manzo ya fawwada mana. Wannan da hadisu thaqalain, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu, ya nuna maka cewa ashe in zaka bi huda din annabi to in ka bi waɗannan su ma kazalik. Ya gwa masu da alqur'ani ya ce fa innahuma lan yaftarqa hatta yarda alayya alhaw. To tunda an gwama maka, manzo Allah ya gwama maka da su, ya nuna su kuma in suka yi maka hukunci ya ne yana saba mana annabi? Baya saba mana annabi. Na annabi yana saba mana Allah? Baya saba mana Allah. Kaga hukuncin su hukuncin annabi ne, hukuncin annabi hukuncin Allah ne. A cikin ruwaya, a wata ruwaya kuma fawwada ila nabihi amra khalqihi liyanzura kayfa ta'atihim thumma tara hadhihi al-aya. Allah ta'ala ya fawwala ma man annabinsa al'amarin halittarsa sai kawo wannan aya. Ruwayoyi a wannan ma'ana suna da yawa wanda yake suna da yawan gaske, na ce muku ba za mu iya karantuwa ba. Yawa. Daga ciki ce fa harrama Allahu al-khamra bi ainiha. Allah ta'ala ya haramta ainihin giya da ainihin ta, ita giya kan kanta ya ce mata haram da aya. Innama al-khamru wal maisir wal ansab rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. To wa harrama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi kullu muskir.
Kullum muskirin shi kuma duk abin da ke sa maye shi kuma annabi sai ya haramta. Kaga da wata ibara muna iya cewa sauran mutane, sauran kaman mujtahidai suna ijtihadi, amma na annabi ya wuce ijtihadi, saboda sauran mujtahidai suna iya kuskure, mujtahidi yana iya kuskure, to amma annabi idan ya hukunci zai kuskure? Ba zai kuskure na Allah. Haka kuma a'immatul ma'sumin, magadan annabi, su ma za su yi kuskure? To kaga su maganan su ba ijtihadi ba, maganan su ba ijtihadi ba ne, maganan annabi ne, maganan annabi kuma ba ijtihadi ba ne. Saboda haka a nassi Allah ya hana giya, manzo Allah kuma ya hana duk abin da yake sa maye. Duk abin da ke sa maye sai aka haramta shi da ma'an da haramcin giya, kuma ya zama shine. Fa ajaza Allahu zalik, Allah ya zartar da wannan. Wato annabi ya hana kuma Allah ya zartar masa. Fa ajaza Allahu zalika lahu wa lam yufawwid ila ahadin min anbiya'i ghairihi. Yawa kuma Allah bai fawwada ma wani annabi cikin annabawa da suka gabaci wannan manzon ban da shi hukunci, ya zama zai na iya fawwada mashi hukunci. A wayansu ruwayoyin an ka kawo tafwid har da adadin rako'o'i. Na ce muku karanto shi zai ɗauki dogon zamani ne. Da yawan abubuwan da yake aka san su a bisa babin tafwid din, manzo Allah ya wannan hukunci kuma Allah ya zartar masa da shi, har da adadin raka'o'i na sallah da kuma adadin nafiloli, duk manzo Allah aka tafwid din an fawwala masa ne shi yawan. To jimla duk abin da a dunkule, duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi to ku karɓa, wanda ya hana ku ku hannu. Saboda mene? Yana yi a madadin wane ne? A madadin Allah ta'ala. Yawwa. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. To mun dawo kan maganan farko, domin kamar da ci muku da ci ana maganan fai an Banin Nadir ne, sai kuma aka zo aka yi doka ta fai'a shamila, sannan ma aka ɗan farar wannan dangane da in manzan Allah ya hukunci to ku bi kawai, sawa'un a al'amarin rabo ne na dukiya ko ba al'amarin rabo ba. In ya baka ka karɓa, an bai baka ba kenan kai shi sai yadda ya hukunta. Haka kuma akan komi. To wannan ya zo a siyakin batun fai'a ne, amma ba fai'a kawai ke magana akai yau. To amma yanzu an komo kan maganan fai'a din. Aka ce ga fakirai na muhajiri wa'anda aka fitar da su daga gidajensu da dukiyoyinsu, suna biɗan fadala wajen Allah da yardan Allah, kuma suna taimakon Allah da manzonsa. Wannan muhajirin an kore su daga Makka, an fitar da su daga gidajensu, tilasta sa suka fita. Ba an tattara su ne aka ce ku tafi ba, tilasta sa suka fita suka bar gari. Kuma barin Makka a lokacin hijira ba mutum yana tattara kayansa ne ya yi ƙaura ba. Kamar yanzu misali, bisa ratsan kanka ka ga daman ka tashi daga wani gari ka koma wani gari, ko wata ƙasa ka koma wata ƙasa, kai da duk ratsan kanka kaga za ka ɗibi kayanka ka lafta a abin hawa, ka bar wanda baka da bukatan ɗauka. In ka ga wani abu da nauyi ka ce ba komai, na samu wani irinsa a ci, kamar gado kila da kujera ka ci a bashi ba ka ɗauka ba. Amma duk abin da kake da bukatan ɗauka muhimmi da za ka ɗauki abin ka tafi, ka yi ƙaura daga wani wuri zuwa wani wuri. Haka muhajiri ne suka yi ƙaura zuwa Madina? Ina, ai ba haka aka ci, a tsorace ake yi.
Mutum zai bi duhun dare ne, har ma idan suka suna tsammanin mutum yana take-taken zai hijira, sai a sa 'yan gadi ƙofar gidansa da daddare su kwana, su ga ko zai fita ne. A ce da ya fito kun ga yana neman zai tafiya ne, ku dawa maroka. To haka nan in mutum yana son ya hijira, sai ya fita da rana tsaka da gatari da igiya da rigan aiki na yau da kullum, ba rigan ado ba, ba kunshin kaya. A wani za ka yi nan ya yi zanen saro itace, daga nan sai arci sai Madina. Kaga ba dama ya ɗauko guzuri ke yawa. Akwai wani cikin wanda suka yi hijira ɗin, akwai wanda ya bar Makka da mayafi guda ɗaya rak a jikinsa. Da ya shiga tafiya, zafin rana ya masa zafin rana, sai ya tsaga mayafin biyu ya ɗora ɗaya kansa, har ma ana ce masa Zulbujadai, mai mayafi biyu, saboda ɗaya ne ya ga sa saboda zafin rana. Haka ya isa Madina, ya bar dukiyarsa. To haka nan suka gurgudo suka baro dukiyoyinsu. Ukhrujum min diyarihim wa amwalihim, aka fitar da su daga gidajensu da dukiyoyinsu. Sun bar wani yana da garken raƙuma, amma ko raƙumi ɗaya bai ɗauka ba, saboda in ya fita da dukiya za a gane zai hijira ne, a bi shi a hanya, ko a ƙwace dukiyan, ko ma komai na iya faruwa. To yanzu haka suka zo Makka, suka zo Madina, haka suka zo Madina, mutanen Madina kuma suka karɓe su hannu bibbiyu, suka taimaka masu da dukiyoyin da ke hannunsu da gonakinsu da gidajensu. To lokacin da aka sami fai'an Banu Nadir, dukiya mai yawa, don su mutane suna da dukiya mai yawan suka bari. To nan an riga an mana gini cewa abin da hukuncin manzo Allah ku karɓa. A fai'a ɗin nan kayan waye? Na waye? Ina manzan Allah ne yawa. To sai manzan Allah ya kaga inda duk ya ga dama ya sa, hukunci ya rage nasa. To sai ya ce masu Ansar, in kun yarda duk dukiyar raba tsakanin muhajiri. Suka ce, ya Rasulullah, duk yadda kai mun yadda. To sai ya raba tsakankanin muhajiri kuma bayan Ansar. Aka ce cikin Ansar akwai waɗansu mutum ko biyu ko uku waɗanda aka ba su daga cikin wannan kaso. Yawa, akwai waɗansu mutane na zamanin zan garwaya ɗin ana wanda aka ce su mabuta buƙata ne, sai manzan Allah ya ce su a ba su, kamar mutum biyu ko uku. To bangar wayan ba da zan gani insha Allah. Ya Allah, shikenan dai. Wato an nuna akwai wasu mutum biyu wanda suke Ansar ne, suna da fama da rashi. To su daga cikin wannan dukiya na fai'an Banu Nadir an ba su daga ciki. Shikenan, ba lazim ba na garwayan wani lokaci ban gani ba yanzu. Na so in ga sunayen mutane, na tuna da sunan mutum ɗaya amma ɗaya kwanta mini. Saboda haka sai manzo Allah ya raba tsakanin muhajiri. To.
Su wa'annan sun yi, Allah ya ba musu da cewa sun fita daga gidajensu da dukiyoyinsu ko an fidda su, suna biɗan falalan Allah saboda sami falalan Allah da yardansa, ku su taimaki Allah da manzansa. Taimakon Allah shine taimakon addinin Allah. Yawa, ula'ika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya a imaninsu. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Waɗanda kuma suka zauni gidaje da imani, ana suka zauni gidaje, tabawwa'u ad-dara wal iman, su ne mutanen Madina, ansar kenan, waɗanda suka lizimci gidajensu na Madina kenan, wato suka lizimci imani, kuma ma'ana sun lizimci gidan hijira da gidan imani. Tabawwa'u daral hijrati kenan wa daral iman. Ko kuma sun lizimci Madina kuma sun riko da imani kamkam. Yawa, shine ma'ana. Su ne wannan kinaya ne ga suwa ne mutanen Madina da suka karɓi muhajirin hannu biyu. To su waɗannan su kuma aka yaba masu da cewa yuhibbuna man hajara ilayhim, suna son wanda suka hijira zuwa gare su, ƴan uwansu muminai da suka hijira daga Makka. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su samun buƙata a zuciyarsu na abin da aka ba muhajirin. Ba su ce to aka fifita muhajirin ba, o ba su damu ba. Kamar kisa din fai'a din Banu Nadir da Annabi ya ce to ya ba wa'annan, suka ce masha Allah ya Rasulullah, a ransu ba su ga cewa to dan me wannan dukiyan ba za a bayar har da su ba. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, sukan ma fifita akan kawo kansu ko da suna da buƙata. Wato mutum yana da buƙata sai ya fifita dan uwansa. Wannan shigen irin wannan sun ba da kyawawan misalai masu yawan gaske na ithari, fifita wani akan kanka. Malam Bahaushe yana da wani karin magana wanda ba hikima a ciki, yana cewa so so ne amma son kai yafi. To lalle ba hikima a wannan. Ainihin na farko dai ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Saboda haka in kai mumini ne, abin da zaka so ma kanka zaka so ma ɗan uwanka da shi daidai wa daidai. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kaga wannan ya kawar da son kai, ya nuna abin da kake so ma kanka shi kake so ma ɗan uwanka. A nan ka fifita kanka akan ɗan uwanka, ka fifita ɗan uwanka akan ka, ka ce daidai wa daidai. To nan kuma kaga wani yabo, wa yu'thiruna ala anfusihim, suna ma fifita akan kawo kansu din ko da suna da buƙata. Sai zama suna da buƙata amma sai su ga wane shi muhajir ne, sai a bashi, a fifita shi, kamar yadda suka yi muwasati da yan uwansu muhajirin wajen rabon dukiyoyin da suke da shi. Mutum ya raba gona, ya ce ma ɗan uwansa, yana da manomi ne, ya raba gonansa biyu, ba ɗan uwansa rabi, ya ce ya zaɓi rabin da yake so, ko ya raba gidansa ya ce ya ɗauki ɓangaren da yake da buƙata, ko ya raba kantinsa ya bashi ɓangare, kuma ya fifita shi ma a rabon. Irin muwasati da ithari da muhajirin da ansar, zaman ansar da muhajirin, wanda su ansar suka nuna ba kaɗan ba ne, tarihi bai sajjala wani abu da ya kama da shi. Sun ba da gayan misali kyakkyawa na ba kawai muwasati ba, har da ithar. Muwasati shine daidaito, dukiyanka da na wani da wani duk a haɗa a raba daidai wa daidai, shine muwasati. To ithar ko shine ka fifita ma yan uwanka akan kanka. Akwai kisan da aka bayar, ya wannan ya auku a Madina, ba tatsuniya ba, da gaske ne ya auku ne. Wani mutum ya yanka akuya, sai ya wurga cinya a gidan makwabcinsa. Sai makwabcinsa ya ga an wurgo masa cinya akuya, sai ya ce to masha Allah, makwabcina kuma an yanka akuya ne, amma ina tsammanin wani zai fi ni buƙata. Sai ya wurga a gida na gaba.
Shi ma sai ga masha Allah, kila wani zai fi buƙata, shi ma sai wurga. Aka ce ƙarshe sai da ta dawo inda ta yi asali. Kowa yana son ya ci cinya, amma ya fi son ɗan uwansa da ya ci. Oi, mu yan bana ya muke. To ka gani, su ko haka su suna fifita wani akan kawo kansu. Suna da buƙata, kaga idan baka da buƙata ka bayar, ai ba ithar ba kenan. Suna kana da buƙata amma ka ba wani. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda aka kima koran kansa, to waɗannan su ne suka rabauta. Wato su waye masu samun babbar rabo gobe kiyama? Su waye masu nasarar lahira? Su ne waɗanda aka kima koran kawo kansu, rowan kai. Kun san akwai wani abu ana ce mashi koro, tsananin rowa ne. Shi marowaci baya son ya ba kowa ne. To shi mai koro har kansa ma baya ba shi, shi kan kansa ma ba zai ba kansa, sai ba sai ɓantar ɗan kaɗan ya ba kansa, ko zai ci ne da kaɗan, zai ɓantar ɗan kaɗan ya ci. To ƙoro kenan. To shi ɗan adam an soyata masa son abin duniya, sai ka ga hai sai ma kansa ƙoro. Gayan rowa kenan, gayan rowa kenan, kai ma kanka rowa. To wanda aka kima rowan kansa, wato aka kiyashe shi rowa kenan, to wannan ya rabauta, ya nasara. Wato a zama a ranka kana son abu amma sai ka fifita wani. Yawwa, masha Allah, kana so amma ka ba ka fifita wani, ka fi ƙarfin rowan kanka ke. To wanda aka kima rowan kansa, wanda har ya kai darajar shi ya fi ƙarfin yi rowa, yana so amma ya bayar. Ranar nake muku bayanin cewa masu ba da abincin ko an ci an rage, ya cewa gaskiya ni a gani na almajiri ne yake da lada, tun da kai baka buƙatar raguwa. Ya kamata ka wayu imuna ta'ama ala hubbi. Wasu a wani yana nan yana tafi, za mu zo kai, amma a fassara akwai hubbihi, hi ɗin nan yana koma wa ta'am din, ko da kyau suna ce ala hubbillah. To in ka ce ya koma wa ta'am ne, suna son abinci amma sai su ba. Kuma ya zo ne a yaban waɗanda iyalin gidan da suka yi azumi, lokacin buɗe baki suka zauna za su yi buɗe baki, aka yi bara suka ɗauka suka mika suka sha ruwa. Kashe gari ma aka zo za su yi buɗe baki, aka sake sallama, aka yi bara suka tattara suka mika suka sake shan ruwa. Haka aka jera kwana uku. To a ce ainihin za ka yi buɗe baki ba kawai kai muwasati da mai bara ba, ka ɗiba masa da gaske ba, ka ɗiba gaba ɗaya ka ce mishi tafi je ka da shi. Ok, wannan irin isari fifita wanda aka yi a kan kanka. To wanda duk aka kima rawan kansa to ya rabauta. Wato ma'ana suwaye masu nasarar ranar lahira? Suwaye masu nasarar ranar lahira? Waɗanda aka kima rowan kansu. Tambaya, marowata suna da rabo? Ina, saboda marowaci ba zai bayar ba, ballantana ya je ya samu. Ya riƙe a cikin nasihohin Amirul Mu'minin ga ɗansa yana cewa ya kai ɗana, in ka sami wanda zai ɗauka maka kaya zuwa lahira ba shi. Wato guzuri ne za a kai maka zuwa lahira. Wato in ka samu wani yana ya ce da Allah kawo guzuri in kai maka gidanka na lahira, za ka ce masha Allah kai min wannan. Saboda wannan kiraya ga infaki fi sabilillah, ka bayar ya zama ka samu a can. Yanzu da Allah za ka samu wani muƙaddara ka je haji ne, ka lafto kaya ka zo za a ɗaura sikeli, aka ce ai kilo 40 kawai aka baka, kana da kaya da sai wani ce kawon kai maka, ni ba ni da kaya, har gida zan kawo maka ko ba airport ba. Ya ka gani malam? Sai ka ce da ka je in siyo fridge ko injin wanki, za ka kai mace har gida, ai kai tsaf. Sai ka je maka lafto kaya ka ce to gashi. In ka samu mai kai maka kaya har gida ya to ka gani, ballantana wannan kuma aka ce lahira za a kai maka, inda za ka je ka zauna dindindin.
To kaga wannan kenan, wanda duk aka kimar rowan kansa to ya rabauta, ma'ana zai sami babban rabo. Nan ya ce alfa'izuna bithana il ajili wa thawabil ajil, yawa su ne masu samun babban rabo da yabon magaggauciya a nan duniya, a yaba musu a ce mutumin kirki mai bayarwa, a lahira kuma ya sami lada. Na da of course yana nufin fi sabilillah kake bayarwa ba don yabon ba, yawa, domin mutumin kirki ana yaba mashi. To a cikin Kafi da Malla ya haɗu farƙi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce ashuhu ashaddu min al-bukhul. Eh, haka ne, shuh yanda na fasara da koro, kun san koro shi akan kansa zai ci dan kaɗan zai ɓantaro. Mai koro da ƙyar ake ce ake samun na ce ne a gidan shi, zai ɓantaro ɗan kaɗan ya ɗan miƙa a ci da ƙyar. A wani yana ban labarin wani mai koro, ya ce wai shi an sauke shi a gidan mutumin ne, wani mai sukuni ne, ya je garin aka ce to sai dai a mashi masauki gidan Alhaji wani, wani mai kuɗi ne. To shi ne sai ya ji uwar gidan ta zo tana cewa mai gida, to ya yaran nan fa sun zo da abin nan nasu, sun ce gishiri ya ƙare. Ya ce la ilaha illallah, ko dai mata da ba dun dole ba da ba a zauna da ko ba, yanzu gishirin nan ya ƙare. To ashe gishirin yana, shi ya ga wani tsani a sagala a ita kan itaciya, ashe ya ɓoye gishirin a rumbu ne. Sai da ya sa tsani ya je ya ɗauko, ya ɗan ɗebo ɗan kaɗan, shi dokar buje kuma ya ƙare, ya ba su ɗan kaɗan. Wani ke ba labarin wannan. To wannan kuma shigin irin wannan kisa ne, ban san ko da gaske ba ne ko tatsuniya ce. Aka ce wani mutum, ba zan faɗi ƙabilansu ba don kiyaye kuma wasan ƙabiloli ne, kasan ƙabiloli suka ma wasu ƙabiloli wasa. Wai wani cikinsa na ciwo, yana ta gurmususu, sai wani ce wannan mutumin gaskiya in aka ji kanwa aka bashi zai warke. To sai aka ce ina za a sami kanwa ne, aka ta nema, aka sai wani ya fito da sisi, ya ce gashi a siyo masa kanwa. Da aka ba da sisin sai ya ce a kawo sisin, yana da kanwa din a kayansa. To shi kenan, ta yi wannan ba da gaske ba ne. Shi yana ko da ake da cewa yana in ya sha kanwa shi kenan, ashe yana da kanwa amma dai ba zai sha ba. Kun sa akwai in su wasanni da aka riƙa yi na kabilu, a ce wani ne kabila kaza ne, ta yi kuma dai an kirkiro ne kawai, amma saboda gayan koro malam. To wannan barin karanta muku hadisi, wannan almara ce kira. Ya ce ashuhu ashaddu min al-bukhur, inna al-bakhila yabharu bima fi yadihi wa shahihu yashihu bima fi aidin nas. Yawa shi to kaga ma'anan shuh kenan, wato kwaɗayi kenan. Eh, kwaɗayi kenan. Ya ce shi shuh kwaɗayi kenan ya fi rowa tsanani, domin shi maroci yana rowan abin da ke hannunsa ne, shi ko makwaɗaici yana kwaɗayin abin da ke hannun mutane. Wa ala ma fi yadayhi, yana kuma kwaɗayin abin da ke hannunsa. Hatta la yaran nasa shay'an illa tamanna an yakuna lahu bil halli wal haram. Baya ganin wani abu tare da mutane face yayi burin ya zama yana da irin wannan, ko ta halas ko ta haram. Wala ya qana'u bima razaqahu Allah, baya gamsuwa da abin da Allah ya zauta shi. To kaga shahi kenan, shahi kenan. Shi ya fi yana rowan abin hannunsa, yana kwaɗayin abin hannun mutane, kuma duk abin da ya gani wajen wasu yana son ya zama yana da shi, ko ta haram ko ta halas, kuma wanda Allah ya bashi bai gode ba. To shine shahih kenan. To Allah ya ce mu shuh da bukhur. A cikin Amali daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi annahu ja'a ilaihi rajulun fashaka ilaihi al-ju', cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wani ya zo masa ya yi masa kukan yunwa, ya ce ya Rasulullah, ina fama da yunwa, ko za a sami abin taɓa a wajenka? Fa ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ila buyuti azwajihi fa qulna ma indana illa al-ma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aika ya zuwa dakunan matansa ɗaya bayan ɗaya, kowace ta ce ba ta da komai sai ruwa, ba abinci a gidan manzo Allah.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, man li hadha ar-rajul al-laila? Waye zai karɓa baguncin wannan mutum a wannan daren ya je da shi gidansa? Faqala Ali bin Abi Talib alaihi salam, ana ya Rasulullah. Sai Ali bin Abi Talib ya ce, ni ne ya Rasulullah. Wa ta Fatimata salamullahi alaiha, faqala laha, ma indaki ya ibnata Rasulullah? Ya zo wajen yar manzo Allah sallallahu alaihi wa matarsa kenan, ya ce mata, me kike da shi ya ke yar manzo Allah? Faqalar ma indana illa alqutul ashiya lakinna nuthuru daifan. Tace ba mu da wani abu in ban da abincin yau na yamma, ashiya na abincin yamma. Muna da abincin da mu za mu iya ci na gidan, amma muna iya fifita baƙonmu. Faƙala alaihi salam, ya ibnata Muhammadin, nawwimi sabiya wa atfi il misbah. Ya sai ce, sai Ali alaihi salam ya ce mata, to ya yar manzo Allah, ki battata, ki sa yara bacci, to ki sa yara bacci, ki kashe fitilla, saboda abincin ba zai ishe su ba. Sai aka ba bakon shi ya ce koshi, shi kuma da cikin duhun dare ne sai ya ɗauka duk mutanen gidan na cin abincin. Sai suna nuna da aka yi ba fitila aka kawo abinci aka ce suna mu ci abinci man. Shi ba yana ta ci ko su kuma suna ɗan cakam cakam da baki don ya ɗauka dai kowa ma yana cin abinci. Ya ce ƙoshi abinsa. To kaga ثم فلما أصبح علي عليه السلام غدا على رسول الله صلى الله عليه وآله فأخبره الخبر فلم يبرح حتى أنزل الله. Da gari ya waye ya je ga ma manzo Allah labarin, kaji abin da ya faru. Ba nan take wannan aya ta sauka, wa yuthruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. A cikin ihtijaj daga Amirul Mu'minin ya faɗi wannan ga mutanen da aka kafa aka ce shura ne su zaɓi khalifa a tsakankaninsu. Ya ce da su cikin abubuwan da ya ce musu, in ka duba cikin ihtijaj na Ɗabarasi zaka ga dogon bayanin abin da Amirul Mu'minin ya riƙa musu, a cikin kuwa ne ke da kaza, a ce kai ne. To daga cikin wannan ya gaggaya musu darajojinsa, daga ciki ya ce, nashattukum billah, hal fikum ahadun nadara fi hadhihi al-aya wa ithruna ala anfusihim walau kana bi masasa gairi? Qalu la. Na gaya maku da Allah, ko a cikin ku akwai wanda ayan wa yuthruna ala anfusihim walau kana bi masasa ta sauka dangane da shi in banda ni? Suka ce dangane da kai. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Waɗanda suka zo kuma bayan su, bayan muhajirin da ansar kenan. Wannan ya haɗa da dukkanin muminai har da wannan zamani namu, ba wai na wani zamani kawai ba. Wato waɗanda suka zo bayan muhajirin da ansar, tabi'ina ne ko tabi'i tabi'ina ko tabi'i tabi'i tabi'ina in sahat ta'bir, ila yawmil qiyamah. Waɗanda muminan kuma da suka zo bayan su, bayan su ne ansar da muhajirin, su kuma suna cewa rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman. Allah kai gafara gare mu da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Wala taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu, kar ka sa ya zama akwai mu da gil, shine an fassara shi da hasada. Wa naza'na ma fi sudurihim min gil. Gil hasada ne, domin hasada shine asalin dukkan miyagun abubuwa. Daga hasada ne sai kai mu hadda keta da mugunta da komi sai bullo. Asalin Iblis hasada ya yi ma'adam da aka ce masa sujada ya ƙi, sannan kuma sai ya zai abubuwan da ya yi yadda bai gushe ba har yanzu yana yi. Amma tushensa menene? Hasada.
Don haka ma ana cewa saban da abin da aka fara saba ma Allah da shi shine hasada. Domin me ta kai ma Iblis da aka ce ya sujada ya ƙi? Me yasa ya ƙi? Hasada, asalin ta hasada ne. Lokacin da ya ga, tun lokacin da ya ga ainihin an jajjaba Adam, an ɗaukaka matsayinsa, ya ce gaskiya wannan ba ya adalci ba. Yanzu shekara dubu nawa ina ibada, ya rana ɗaya ina gani a kwaba ƙasa a yi wannan mutum, a ce kuma yanzu wai ya fi mu. To da aka ce sujada sai ya ƙi. Kaga bakin sujadan ba shine asali ba ke, asalin shine mene? Hasada. To su wa'annan muminai suna ci wanda suka zo daga baya suna cewa kar ka sa mana hiqd. Hiqd wani manzila ce ta hasada, don hiqd ƙiyayya ne da ke cikin zuciya wanda kan sa mutum ya wa'yansu abu, ya furuci da baki, aiki da gaba, miyagun ayyuka. To kar ka sa mana ƙiyayya a cikin zukatanmu ga muminai. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangijinmu kai mai tausayi ne mai jin kai. Da ra'afa shine rangwame, rahama kuma tausayi, duk tushen su guda. Saboda ka kai mai jin mai karɓan addu'a ne, Allah ka karɓi addu'an mu. Wato wannan addu'a na da daɗi, cewa tsakaninka a zuciyanka kyakkyawan tunani dangane da ɗan uwanka mu'mini wanda ya gabace ka, wanda da sanadiyansa ne kai ma ka zama mu'mini. Yanzu tsakaninmu da lokacin sabon annabi zuwa yanzu, ya aka yi musuluncin ya zo mana? Ina tambaya ne, ya faɗo mana ne daga sama? Mu ma an zubo, an wurgo mana alkur'ani ne ta sama? Ina muka koyi alkur'ani? Wa ya koya mana? Ku gaya man mana. Wai wasu ne wanda suka rage suka koya mana. To su kuma wa ya koya musu? Su kuma wa ya koya musu? Su kuma wa ya koma musu? Har a koma ya zuwa wanda suka yi zamani da annabi. Kaga in ba don su ba da imanin bai ci gaba ya zuwa na gabansu ba, inda ba don wa'annan ba da bai je ga na gabansu, inda haka. Saboda haka ainihin idan baka gode ma magabata ba, kai kuma lalle baka ma gode ni'iman da aka yi maka, tun ta hanyar su aka yi maka. To irin wannan addu'a idan aka yi sai a ce to ai gashi nan, gashi kuna cewa kuma wane yayi ba daidai ba. Muka ce maka to ya ce maka kuma shi alƙur'anin da ya ce mutanen kirki sun yi abin kirki, ya ce masu abin tsiya kuma su abin tsiya ba ne? To wannan yabon ana yaba ma hadda wanda ya abin tsiya? A cikin ma'thuri kakan ce duk addu'an da kai Allah ya musharaka da duk mumine, duk mumine tun daga Adam har ya zuwa wanda za a yi horin ƙaho da su, hasatan ma mutanen da suke zamani tare da kai. Idan kana roƙa ma kanka kariyan Allah ne, tun da so sun wuce, ka roƙa har da sauran mumine. To amma kuma kakan ce amma ya rabbi banda waɗanda suka nasabta adawa gare ka da manzonka, ina neman tsarinka da in yi addu'a musu addu'a. Banda wanda suka nasabta adawa da Allah da annabi, addinin ya kafu ba don suna so ba, suka shiga ciki a don sun ƙi, ba don suna so ba, suka yi ta zagon ƙasa don kar ya tabbata har ya tabbata. To har da su, ko da ko sun koyar da karatu, ko sun haddace alkur'ani, sun koyi, sun yi makarantar allo, masha Allah, amma ban da su a addu'a, saboda sun yi ne da wata manufa. To sai ma kaga aya ta gaba sai ta kawo maganar su. Alam tar ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun. To kuma baka ga waɗannan da suka yi munafunce ba, Alladhina nafaqu, waɗanda suka munafunci. Su wane ne wannan? Munafikai kenan. Ya kuno li ikhwanihim alladhina kafaru, suna ce ma ƴan uwansu da suka kafirce, min ahlil kitabi, na ma'abota littafi. Su me suke ce mishi? Su la in ukhrijtum la nakhrujanna ma'akum, in an fidda ku za mu fita da ku, za mu fita taro. An fi kore ku daga Madinan nan, mu ma za mu fita, ba za mu zauna ba. Su wane ne waɗannan? Waɗansu mutane ne da suke tare da annabi. A nan duk masu tafsiri da bi kulli saraha, ba wani ɓoye-ɓoye, sai su ce Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi da sahabbansa. To Abdullahi bin Ubay bin Salul da sahabbansa. Shi Abdullahi bin Ubay shi aika ma Banu Nadir lokacin da manzo Allah ya ce musu ko su bar garin ko kuma a yaƙi. Suka ce ina mu ina yaƙanka, za mu bar garin. Sai Abdullahi bin Ubay ya aika musu kar ku fita, kar ku fita, la in ukhrijtum la nakhrujanna ma'akum, in an fidda ku kuma ma za mu bar garin Madina, duk za mu fita mu bar mashi garin, ya zo na zika. To kuma Abdullahi bin Ubay yana da magoya baya da yawan gaske. Yaƙin Uhud ya nuna wannan. Manzo Allah ya fitar da mutum 1000 ya dawo da 300 da yan kai. Sulusin mutane, 1/3 na mutane na Madina suna tare da Abdullahi bin Ubay. Ya iya dawowa da su. Kaga yana da ƙarfi kenan, yana da ƙarfi. To shine sai aika ma ƴan uwansu, ya ƙulu na li'ikhwanihim, ƴan uwansu kafirai na ahlul kitab na Yahudu, ya sai ce in an kore ku za mu fita tare da ku, wala nuti'u fikum ahada, ba za mu yi ma wani da'a a kanku ba. To waye ba za su bi ba? Ba za su bi annabi ba. In annabi ya ce a zo a yaƙe su, ba za mu yaƙe, ba za mu bi shi ba, za mu shi da'a ba. Wa in qutiltum lanansurannakum, in ku aka yaƙe ku za mu taimaka muku, in kuma ya ce zai yaƙe ku ne, da ku za mu haɗu ta gefe guda mu fuskance shi a gama da shi don a huta. To tambaya, Abdullahi bin Ubay musulmi ne? Eh, eh, eh. To tambaya, Abdullahi bin Ubay sahabi ne? Eh, eh, eh. Eh mana, in ka ce akwai inda aka ce wani magana yana nan tafe, wani ya ce wai zai fille mashi wuya, sai manzo Allah ya ce a ba zan yadda ba a ce Muhammadu na fille wayan sahabbansa da nasi. Ba zan yadda a ce Muhammadu na fille wayan sahabbansa. To kaga yana cikin sahabbai ke. To amma kuma zuciyarsa na tare da Yahudawa. Kaga ma ya ce musu in har ya yaƙe ku za mu taimake ku, ma'ana za mu zo mu haɗu da ku mu yaƙe shi. To amma wannan faɗi ne, wala nuti'u fikum ahadan abada, har abada ba za mu bi wani al'amarin ku ba. To in ya zo ya ce mana mu bi shi akan a zo a yaƙe ku, ba za mu bi shi. In kuma ya ce a yi muku wani ba za mu da muku. Wala in qutultum lanasrannakum, in kuma aka yaƙe ku za mu taimake ku. Wallahu yashhadu innahum lakadibun, Allah kuma yana shaidan ƙarya suke. Wannan dai barazana dai an yi, amma shi ma matsoraci ne, saboda a ciki a tsorace yana tunanin anya ko shi ba, yana ganin barazana ce kawai, bai iya yi ba. Don haka ne Allah ta'ala ya san ainihin ƙarya yake, saboda ya nuna ma'ancin su kuma sai suka dogara da wannan, sai suka aika ma annabi, ka yi duk abin da za ka yi, ba za mu fita din ba. To da annabi ya haka nan shine ya fito da tuta ya miƙa ma Ali bin Abi Talib alaihi salam. Aka fita da runduna, aka je aka rutsa da su. To sai Allah ya jefa masu razani, ina yan omo ne a cikin su? Abdullahi bin Ubay bai fito ba da jama'ansa so su taimaka musu. Suka ga an rutsa da su shuru, suka gaba abin yi su, Allah kuma ya jefa masu razani, sai suka sallama.
Allah ta'ala ce la in ukhruju la yakhrujuna ma'ahum. In abin a fitar da su ne ba za su fitar da su ba. To an ku fitar da su fi'ilan din. Kun ji labarin Abdullah bin Ubay da sauran munafukai sun fita Madina, sun zaman sun yi rikimo, suna nan ana sallah da su a masallacin Annabi. Wala in qutilu la yansurunahum, in kuma abin a yaƙe su ne ba su taimake su ba. Inda kuma za a ji ana yaƙan wannan su Yahudawan ne, da sun Yahudawan sun ce to a yaƙi, in aka fara yaƙan su wa'ancan ba su taimake su, za su taɓar da su. Ma suka ji an gama da su an kwaso ganima, sai zuwa ka ga wa'ansu kawai tsaunin ido na banza da wafi, ai gashi nan maganin su don a raba ganima har da su. Ka gani? Wala in nasaruhum la yuwalluna al-adbar thumma la yansurun. Kuma in abin su taimake su ne za su juya baya, in abin su je su taimaka musu ne ana fara yaki za su danna a guje. Za su danna a guje. La'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah, ku ne kuka fi ban tsoro a zukatansu fiye da Allah. Wato su ba san Allah ba, ba suke jin tsoro, ƙarfi na zahiri kawai suke gani, wanda idan suke gani. Idan aka ce Allah ƙarfa ne sai ga su sun ce to Allah yana da ƙarfi, ina sojojinsa suke, ina barikinsu, division nawa ne Allah yake da shi, ko army nawa, ina headquarters, ina makamansu. Sai ce shi bai bai ga abin tsoro, saboda bai ga sojan Allah din ba. Amma idan ya ga wasu sojoji sai firgita ya ga. To kaga da ya san Allah, da ya san cewa Allah ta'ala mai iya halaka shi ne ba tare da soja ba, amma kuma shi bai san Allah ba. Saboda haka ku suke jin tsoro ba Allah ba. Saboda zalika bi annahum qaumun la yaqilu. Saboda su mutane ne waɗanda ba su hankalta. Zalika bi annahum qaumun la yafqahun, ba su fahimta. Saboda rashin fahimtar sanin, rashin sanin Allah ya sa su suna jin tsoron muminai ne. Su muminai suke jin tsoro. Ya in sun ga muminai da rauni sai su sare, in sun ga muminai da ƙarfi sai su ji tsoro. A wannan lokacin ku suke jin tsoro ba Allah ba, saboda su mutane ne ba su da ganewa. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba za su iya yaƙan ku gaba ɗayan su ba, sai dai a cikin alƙaryu masu ganoyi ko kuma a bayan katangogi. Wato in har za abin su zo su yaƙi ne ba za su iya gaba da gaba da ku, sai dai su maƙe a cikin ganuwa su riƙa harbo kibiya, ko su sami katanga su laɓe a bayan katanga su harbi su laɓe. Amma gaba da gaba, ga mayaƙi ga mayaƙi, kowane yana riƙe da takobi, a zo a kwama, ba za su iya ba. Saboda mene? Su ba su son su mutu. Kowannensa yana son ya rayu ne, baya son mutuwa, amma yana son ya kisan kai. Yana son ya kisan kai, ya fi son ya samu mutane suna kwance suna bacci ya kashe su. Amma idan a ce to a zo yanzu a buga mana a gawa ya fi ƙarfi, zai ce a ina, kawai ya zo ya mutu, in zai danna guje. Sai dai idan ya ga yana cikin ma'aminta, yana wani yana ɓoye bayan katanga, ya harbi ya maƙe. An harbe ya ji an harbi katangan cewa ya sake ɗaga ya harba ya koma ya laɓe. To sai dai ko hakan. Amma irin wanda mutum zai fito yana fatan ko ya nasara ko ya shahada, wa ke iya wannan? Wa ke iya wannan? Yau sun mumini shi wanda ya san cewa in Allah ya bashi nasara haka Allah ya so, in kuma Allah ya kaddara masa shahada aljanna za shi, masha Allah. Innaha ihdal husnayayn. To mumini ke yin wannan. Amma su ina in kaga ya zo yaƙi, ya yaƙi ne domin ya kashe shi ya tsira. Wannan ana bayyana Yahudun wancan lokacin ne, amma mutum ya lura Yahudun yanzu su ma haka nan iri ɗaya, ba bambanci.
Wannan yanzu mun gani da idanunmu tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Su Hezbollah suna yaƙi ne da soja, amma Isra'il sam ba ta taɓa fuskantar su ba, sai dai ta je ta harbi mata da yara a gidajensu ta sama. Lokacin da suka zo za su yaƙin, sai suka ce suka shirya su za su yaƙi, sai suka zo da wayansu makamai, wai su Merkava. Ba a yi bam ɗin da ke iya huda shi ba, Merkava ɗin. Don akwai wayansu irin makamai da ake ce musu tankoki masu kafafun sarƙoƙi ɗin nan, waɗanda sukan bi ko ta ina, ba ta ma suka bi ta kwalta da gwargwaza shi za su, suna tafiya ne a ta daji su keta. To an akwai wani irin bam da ake ce ma cluster bomb, ana ce mashi anti-tank, wanda ake aka woshi wayansu shekaru can, wanda idan masu mai harba shi yakan goya a wuya, a kafaɗansa ya harba, yana da baki biyu ya fitar da wuta, ba tsayawa bayan shi an harba, saboda yana fitar da wuta ta da gaba da ta baya. To in ya shiga yana kutsawa cikin tanka, in ya kutsa ciki sai ya fashe. To farkon lokacin da suka yi shi, lokacin da Isra'ila ta yaƙi Misra, Misra ta so ta kusa kama Tel Aviv. Amerika ta yi wa'annan makaman, ta je ta kai da shi, aka rugurguza tankokin Misra. Misra ta yi hasaran yaƙi don lokacin sun kusa kama Tel Aviv. To wannan makamin suna tinƙaho da shi. To sai zama ana yin anti-tank yanzu, ana harban tanka a rawar gasa. To sai suka yi makamin da suka sa kowane irin cluster bomb suka harbe shi bai huda shi, suka sa masa suna Merkava. To Merkava aka ce babu ta cluster bomb din a duniya da yake huda shi. To duk sai aka yi aka kai ma Isra'ila. To sai suna bayan wannan, sai su maƙe a bayan shi, suna tafiya, a harbe shi ba zai iya fashewa ba, sai su kawai sai suka sha mamaki, mamakin da ba su taɓa mantawa da shi ba. Suna ta cikin tafiya, suna cikin tafiya, suna sai su damu, sai su ga Merkava ya wargaje. Ai fa kenan. Da aka fara kwana 33 suka ce sun yi karɓi ceasefire, ba su taɓa karɓa unconditional dole. Wannan kamar ana bayanin su a iyakan tinkahon su Merkava. Yake mun ɗan ɗauko wasu hotuna zuwa malaban nan, aga wani makami su yan Hizbullah suke da shi, shi suke harba da yardan Allah, shi ya tarwatsa wannan abin. Kawai sai ga gawawakin Merkava kawai mushe musansu kawai barkatai. To shi kenan, tun daga nan fa shi kenan. To wara'il judur, kuran muhassana da wara'il judur, yau an tarwatsa su, shi kenan sai suka yi saranda. Da za a ci gaba da yaƙin, ba a yi wata 6 da ba Isra'ila, wata 3 ma ya yawa, saboda su ba su taɓa fuskantar mayaka ba gaba da gaba. Su dai abinda suka iya, mutane na bacci su wurga musu bam ta sama su mutu. Yawa, abinda bai Yahuda ya iya ke jarumi wajen kisan kai, amma ba wajen yaƙi. Kuma har yanzu haka suke da su da magoya bayan su. Eh, duk haka. Amerika tana wani yaƙi ne? Ba ta yaƙi, kisan kai kawai take. Duk inda ta je kisan kai take. Me take a Afghanistan? Kisan kai. Me take a Pakistan, Iraq da ina? Duk kisan kai kawai suke, amma yaƙi ba su iya. Gaba da gaba su fuskanci mayaƙi ba su iya, sai dai yana kwance yana bacci su kashe shi. Yawwa, jaruntaka Amerika ke wanda ke tunkawa ta fi kowa ƙarfi a duniya. Haka ma duk sojojin da suke matarbiya, har da sojan Najeriya, shi tunkawon shi ya je ya samu farar hula ya kashe. Da zai ga wani da bindiga ce, eh, you get gun ce na wawo, yanzu na ka yadda na guce. Shi ba yana son ya mutu bane, yana son ya kisan kai ne. To shi yaƙi ba kisan kai ne yaƙi ba. Yaƙi shine ga ka ga abokin gaba, ku haɗu ku gwada ƙarfi, a gwada ƙashi. To yaƙi kenan. Amma ka je kana kashe mutum yana kwance, kisan kai kake. Ba kai kun ba jarumi bane, sunan ka mujirimi, criminal kawai, madara yawa, amma ba mayaƙi ba. Mayaƙi shine da mayaƙi da mayaƙi a haɗu, soja da soja ake yaƙi, ba ana zo a samu farar hula ne yana kwance a kashe shi a ce an yaƙi ba. To ba za su taɓa yaƙan ku ba gaba da gaba.
Sai dai a cikin katanga, suna bayan ganuwa, muhassana aw min wara ajur, ba'suhum bainahum shadid, tsananin su tsakanin su yana da yaƙin su tsakanin su yana da tsanani. Zaka gansu kamar da Allah take cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Zaka gansu kamar tare suke, amma zukatan su daban-daban ne. Sun haɗu ne akan su yi mummunan aiki, amma ya su ya su ba abokanan juna ba ne, ba su ƙaunan juna. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Nun wannan kuma duk mutane ne su ba su hankalta, kowa maslahan kansa kawai ke tunani, kowa me zai samu na ƙashin kansa shi ya dame shi. Ko da ka gansu tare, kowa maslahan kansa yake nufi. Kar ka ɗauka sun taru akan ƙaunan juna ne, sam. Sun yi ittifaki akan ƙiyayya gare ku, amma ba su ittifaki akan son junansu. Ko da su Abdullahi bin Ubay suka ce la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan wa la in qutiltum lanansurannakum, da suke faɗin wannan, shi Abdullahi bin Ubay maslahan wa yake tunani? Na Yahudu? Na kansa yake tunani. Shi tsammanin sa yanzu in suka tsaya aka dake mai yawa kori annabi sai ya zama shugaban ƙasa. Amma in ya ga alama annabi zai fi ƙarfin, zai ce kawai a zo a gama da ni, ni dan goyon annabi ne. Saboda haka ba wai ƙaunansa ya sa ya yi musu wannan maganan ba, ya faɗi haka nan ne don ƙashin kansa. Su kuma Yahudu da suke neman taimakon shi kuma, su kuma suna yi don suna son shi ne, su kuma don ƙashin kansu ne. Su ya sunan su Yahudun da suke haɗe suna ƙaunan juna ne? Kowa maslahan kansa ne. Su munafikai su ma da suke tare da juna suna ƙaunan juna ne? Maslahan kansu ne. Kowa yana tunanin maslahan ƙashin kansa ne, ba su da aboki. Ka ji mamaki, abin mamaki, yanzu ma mutane abin da suke cewa kenan, ba su da permanent friend sai permanent interest. Wannan balo-balo abin da Amerika take cewa kenan, ita ba ta da aboki, in muradinta kawai biyan bukatanta kawai. Ba ta da abokin dindindin sai muradin dindindin, bukatan da za ta samu a wabu shaida meta, amma ba ta da aboki. Shi yasa kowane in mutum ya ɗauka shi abokinta ne, wata rana sai ta sallama shi, ba ta da bukatan shi, sai ta ce a kawar da shi kawai, ko ta je ta kawar da shi, kamar yadda ta yi ma'aikatansu daban-daban. In sun ga ya mutane sun dawo daga rakiyar, sai zai su kawar da shi. Mai da suka yi Saddam, su suka kafa shi, da suka ga bayi da farin jini suka je suka rataye shi. Sai sun ga da zan sun ga bayi da farin jini, yanzu ma gashi Mubarak yana kwama, Hamana kuma ya mutu. Shi Fir'aunan yana kwama, Hamana kuma ya mutu. Kuma an ce ya tafi lafiyan shi lau, ya je America, wai an mashi medical check up. Kawai sai aka yi checking nasu up, kawai sai aka ce ya mutu. Wannan Umar Suleiman din haka nan suka to aboki ne, amma kuma yanzu ba amfani shi, bukatan su kawai dame su. Yanzu nan sai maka medical check up. To kaga za ka kana ganin kamar su tare, amma ba su kaunin juna, kowa kansa yake so. So na hakika sai tsakanin mumine wanda suke so saboda Allah. So saboda Allah shine na hakika. Amma kan kowa yana son kansa ne, komin tarin da aka yi kowa kansa yake so, to ba so ba ne. Kamathal ladhina min qablihim qariba dhaqu wa bala amrihim wa lahum azabun alim. Kaman wanda suka gabace su kusa kusa ɗin nan, wala Allah kinaya ga Banu Qainuqa ne. Yawa, domin su ne kwana-kwanan nan aka gama da Banu Qainuqa. Qariban aka ce, fi zamanin qarib nan kawai ce. Amma wala Allah Banu Qainuqa wanda su suka gabata, ko kuma su duk wanda suka gabata a tarihi, ko da ko na Fir'auna ne, wanda suka gabata, zaƙu wa bala amrihim wa lahum azabun alim, sun ɗanɗani ainihin musiban al'amarinsu, wato halakan da ya sauka masu saboda ainihin adawansu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Walahum azabun alim, kuma ga su suna da azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama kenan. Sun gamu da kunyata da kaskanci a nan rayuwar duniya, kuma lahira kuma azaban wuta. Kamathali shaitan idh qala lil insani kfur. Na ga lokaci na ta kurewa ko? Bari in ƙara wannan a gurguje.
Kama tal shaytan idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kamar shaytan ne wanda ya ce ma mutum kafirce, da ya kafirce sai ya ce ni na kuɓuta maka, ba ni baka, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Fa kana aqibatuhuma annahuma fin nar khalidain, sai zama su biyun nan hadil wal makhdur kenan, da wanda aka tabar da wanda ya tabar da shi, da shedan da wanda shedan ya tabar, suka zama makomansu gidan wuta za su dawama a ciki. Wa zalika jazaa'ul zalimi, wannan kuma shine sakamakon azzalumai. In shedan ya ce maka bi, kamar yadda ya ma ya ja mutane a suratu ya gabata a suratul Anfal, inda ce la galiba lakum al-yawma wa inni jarul lakum. Da ya je da su, da ya ga rundunar mala'iku sai ya ce to inni bari'un minkum inni akhafu Allah inni ara ma la tarawun, sai ya zuba a guje. To haka nan wannan akwai tawilolin wannan daban-daban, wala Allah da yake lokaci ya ƙure za mu dakata. In yayi ma kawo tafsiri da tawili na wannan nan gaba, ko kuma mu shallake. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزة.